Limamin masallacin Juma'a na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke Argungu, Imam Musa Mungadi, ya kira ga al'ummar musulmi da su kasance masu taimaka ma 'yan uwansu domin samun rahamar Ubangiji a gobe kiyama. Imam Musa Mungadi ya bayyana hakan ne a yayin da yake gabatar da huɗubarsa ta Juma'a a yau. Ya kuma tunatar da masallatan cewa ya kasance abin da ya dace, wato musulmi su dinga taimaka ma 'yan uwansu da ke cikin matsaloli na rayuwa domin ganin cewa sun samu walwala da kuma sauƙi wajen tafiyar da lalurorin iyalansu.
Taimaka ma 'yan uwa yau da gobe, abin da gare ka gwargwadon hali ka taimaka mani, ka zama mai amfani ga jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ka amfani dan uwanka da musulmi ko da cagin da biyu na kake da shi, ka taimaka mashi. Wanda ke da hali taimaka ma 'yan uwa da abin da mutum mai yawa shi ne taimaka masa. Wannan taimakawa tana taimakawa, tana da muhimmanci ga rayuwar musulmi ga baki ɗaya. Idan aka zauna ana taimakawa al'umma, za ka yi tare, an gudu tare, an tsira tare. Wannan shi yasa aka son a zama ana taimakawa nan ta abin da shafi ciyarwa da kuma abin da shafi cutarwa. Kuma da fatar Allah sa aiko sarkin sunan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Limamin haka ma ya ja hankalin musulmi da su kasance na gaba-gaba a duk lokacin da suka ga za a gudanar da wani aiki na alkhairi, wato na taimakon jama'a, domin sakamakon da ake samu a gobe kiyama yana da yawan gaske. Ya kuma shawarci musulmi da kada su kauda idonsu ga masu neman buƙatar a taimake su, sannan kuma su yi riƙo da hali na ba da taimako da agaji a ko da yaushe, kamar da yadda manzon rahama ya ba da umarni kuma ya gudanar a lokacin rayuwarsa. Da haka ne kuma ya kira ga musulmi da su riƙa bayar da zakka, wanda zai taimaka wajen rage yawan talaucin da ake fama da shi a cikin al'umma, sannan kuma da fitar da al'ummar musulmi cikin matsaloli na wahalar rayuwa. Abdullah Umar Ilalu, labaran NTA.